Wai sa niqab wannan ba addini, ra'ayi ne. In kin saka kin rufe idonki wannan to shikenan ba komai. In kin buɗe ba komai, amma kar ki zaci lada za a baki, addini ne, ba addini ba ne sa niqab. Sa safa ba addini ba ne. A hannu ko a kafa mace ta rufe hannunta da fiskan mace da kafanta da hannayenta ba tsaraici ba ne. In ke budurwa ne ki bari a gani, sabiya da sai an gani za a taya. Amma kin kaka ba niqab a fiskan ki da sauransu, hakin har abun ma ya zama abu mai kama da rashin gaskiya, wanda in an ga mace da niqab to ana ganin wani rashin gaskiya ne ake so a kulla da wannan. Wasu kuma sun ɗauki niqab ɗin suna nuna niqab wani mazahari ne na addini, ba mazaharin addini ba ne, ra'ayi ne wasu mata suke sakawa, wanda in sun saka ba komai, in sun saka in ma sun ba su saka ba ba komai. Amma dai mace kamila ita ce wanda ta rufe cikinta gaba ɗaya, ta rufe dukkanin gurin da ɗa namiji dai ga tudu a jikinta, ta rufe ƙirjinta, ta rufe bayanta, ta sauke tufafin, ta rufe ƙafafuwanta cikin nutsuwa. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fito bagazar bagazar irin fitan jahiliya. In da ki fita to ki fita fita na mutunci. Kuma akwai abun da addini a nizam ɗin addini ya ce mace ta zauna a gida kar ta fita sai mijinta ya mata izini. Amma yanzu wai namiji shine yake yi ma matansa odan izinin fita kawai, ko da yaushe in ta ga dama ta fita.